To, Malam Bukar, lallai ya kamata in tsaya in ɗan shafa kanka akan wannan comment ɗin. Bayan ya yi tagging ɗin sunayenmu, sai ca yayi ga hujja inda malamin gaskiya ya ce haƙƙin iyaye shine a farko amma ba na mata ba. Wato ya yi wannan comment ɗin ne saboda wani bidiyo da Professor Muhammadu Sani Rijiyar Lemo ya yi. An tambayi Dr. Sani Rijiyar Lemo cewa tsakanin haƙƙin iyaye da na mace matarka, wanne ne a gaba, wanne ne a farko? Sai Dr. Sani Rijiyar Lemo ya ba da amsa da cikakken bayani da dalilai na shari'a da suke tabbatar da cewa haƙƙin matarka shine a farko. Bayan ya faɗi muhimmanci da daraja na iyayen, amma ya ce a babin gabatarwa, idan ga wani abu wanda ya zama tilas shi kaɗai ne kuma haƙƙi ne, to na matarka ya ce a farko kafin iyaye. Ko shakka babu wannan fatawa ce mai nauyi, amma abin da muka sani ne, duk ɗalibin ilimi ya sani cewa inna Allaha la yastahi min al-haqqi shay'a. Allah baya jin kunya wajen faɗin gaskiya. Ko ni in ka tambaye ni tsakanin haƙƙin iyaye da na matarka wanne yafi, zan ji nauyi in ce haƙƙin matata yafi na babata. Zan ji nauyi. To amma wanda yake zuwa makaranta ya taso cikin tarbiyya, ba a titi iyayen suka sake shi ba. Lokacin da ake faɗin hukuncin Allah, wani kaza yayi nauyi, ba za ka ji kunyar faɗi ba. Kuma yanzu ka wanda Sani Rijiyar Lemo, jin nauyin haka ba zai sa take hujjoji da dalilai na Qur'ani da hadisi, kawai ya amsa abin da zai wa duniya daɗi. Idan ya zo ya ce a haba, a haƙƙin iyaye wane mace, mace ɗauka ɗaya ta daga baya, iyaye ne farko, za a fi tafa mar, za a fi jin daɗi. Na sani irin kuma jahilai, kai ma sai ka fi tafa mar. To amma dan wannan ba zai sa ka ƙi faɗin gaskiya ba. Haka fatawar take. To shi wannan mai comment ɗin, ‘yan uwa, abin da ya faru yanzu, sai ya ci karo da bidiyon Daurawa, da Daurawa yake cewa in Allah ya ma wata ni'ima, ya kamata iyayenka su zama na farko da za su amfani wannan ni'imar. In Allah ya baka wani alkhairi, ya kamata iyayenka su zama na farko da za su amfana. To shi wannan da ke jahili ne, sai ya fahimci wannan fatawar ta Daurawa tana sabawa ta Dr. Sani Rijiyar Lemo, wanda kuma ba haka ba ne ba. Yanzu za mu warware ka ji yanda abin yake. Kai ne jahili, baka je makaranta ba, iyayenka sun sake ka a titi sakakaka, sai dai kai comment ka zagi malamai. Ba wani bidiyo da zan ba na girmamawa. Wannan bai cancanci kai kalmar girmamawa ba, domin wanda zai ce da Dr. Sani Rijiyar Lemo malamin ƙarya, ai wannan ya fi dabba dabbanci. Ba dan Dr. Sani Rijiyar Lemo iya Izala ba, ko Ɗahiru Bauchi ka cewa ba malami ba ne, ko ka ce Makari ba malami ba ne, ai ka fi dabba dabbanci. Ba dan yana Izala ba. Yanzu kai kana magana wai malamin gaskiya, ma'ana Daurawa, dakta kuma na ƙarya, ai ka zama dabba. Bari in baka amsa ka ji. Bari a baka yanda ilimin yake. Dama shi yasa aka ce ko daga Madina aka ɗauko malami ya zo ya same ku, ku biyu yake muku karatu, wanda ifi ilimi a cikin ku sai ya fi fahimtar wannan malamin. Shi fa ɗayan ba bacci yake ba, tohe kunnen sai ba, amma bai isa ya fahimci karatun kamar yanda abokinsa yake fahimta ba, saboda abokinsa iya ɗan wani ilimi da zai iya fahimtar malamin. Haka abin yake. Kai jahili ne ba kwata-kwata, shi yasa ka kasa bambance karatun. Ina jin kalmar da ta ruɗe ka da ka Daura ya ce iyayenka ya kamata su zama na farko da za su fara cin ribar wannan alherin, sai ka ɗauka cewa na farko iya nufin daidai yake da yana saɓawa dakta da ya ce iyayenka ne suke da haƙƙi a karan fari kafin kaza ko? To bari yanda abin yake shine, na farko ma ka sani ita matarka tana da haƙƙi ne a kanka. Wannan tunda bidiyo ne na TikTok, ba na yi sharhi akan mai haƙƙi ba. In kai jahili ne baka sani, mutane sun san me ake nufi haƙƙi. Ku haddace wannan kalmar haƙƙi. Dan Allah ya ce fa in kuntum Allah ta'adilu, kaga al-idal, adalci, iya nufin haƙƙi. Na ce kai min adalci, ina nufin ka ban haƙƙi na. Ita matarka haƙƙi gare ta. Ku haddace wannan kalmar ta haƙƙi, zan kawo muku ɗayar. Iyayenka kuma Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye kuma abin da aka umarce kai musu kyautatawa. In kai jahili ne baka iya bambance ihsani, kyautatawa, da kuma haƙƙi ba, duk masu kallon wannan bidiyon, tunda suna zuwa islamiyya, su ba a sake su a titi ba, za su iya warware ma ko a comment section su gaya ma haƙƙi yana gaba da kyautatawa. Ihsani wani abu ne wanda bai kai matsayin haƙƙi ba. Iyaye duk inda zaka ji an ambata har ihsani aka ce a yi musu. Ka fahimta ko?
Wa abdullahi wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Wa idza akadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Iyaye ihsani ne da su, matarka kuma haƙƙi ne a kanta. To amma yanda kake ake so gane karatun shine, akan iya ambatar na farko, ba a nufin shi kenan, akwai wani na farko din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda yi magana yana jariri sai mutum uku. Yace da Isa dan Maryam da kuma sahibu Juraid. Subhanallah, akwai ɗaya da ya ambata wanda bai zo min biddot ba, amma kuma akwai waɗansu jarirai wanda sun yi magana, Qur'ani ma ya tabbatar da su, irin su Ashabul Ukhdud. In ka ji kissar Annabi mantawa yi da wa'ancan, ya ce ba wanda yi magana in ba wa'ancan ba sai kaza. Yanda abin yake shine, shi Daurawa yana lissafa a haƙu wanda suka fi kamata su zama na farko da za su amfani arzikinka. Yace iyayenka ya kamata su zama na farko, baya danne wancan haƙƙin na mace. Da za ka je ka tambayi Daurawa ɗin ka ce tsakanin mace da miji wane ne yake da haƙƙi a mataki na farko, zai baka irin waccan fatawar da Dr. Sani Rijiyar Lemo ya bayar. Duk ba ma wannan ba, idan Dr. Sani Rijiyar Lemo fatawar da akwai kuskure a cikinta, Daurawa wacce ya faɗa ce daidai. Yanzu shi kenan ya zama abin da ya samu hukuntar da Dr. Sani Rijiyar Lemo a matsayin malamin ƙarya kawai. Duk fatawar da yake a duniya, duk tafsirin da yake, duk bautar da yake akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam na a gyara su, a kiyaye masu kyau da marasa kyau, yanzu idan ya kuskure rana ɗaya ya zama malamin ƙarya a gunmu saboda kai dabba ne. Yanzu shi kenan 'yan siyasa mu zage su, mu zagi mawaƙa. Yanzu malaman da suke wakiltar annabawa bayan annabawa sun bar duniya, su ma ba za su tsira daga zagi a gunmu ba, saboda ku an sake ku a titi ba tarbiyya. Ka ga mutum, dan Allah ku duba hotonsa, ƙato da shi, amma gaggar jikinsa kawai aka gina, ba a raye zuciyarsa ba. Kawai dabba aka sake shi a titi, ya zagi malami, ya zagi wancan, ya zagi wancan, ba ruwansa, abinsa kawai. Da na duba hotonsa sai na ga in dai ne akan hoton, ba dan gaggan jikinsa kawai aka gina, ba a gina zuciyar ba. Ya kamata a ce wannan a yanda yake a cikin riga dai haka, ka san mahaukaci a riga iya da wuyar ganewa. Bai kamata a ce iya zagin manyan malamai irin wa'ancan ba. Bari in gaya ma, zan iya yin raddi ga malamin da yake ƙungiyata, amma ba zan zage shi ba. Zan iya yin raddi ga malamin da yake ƙungiyarka, amma ba zan zage shi ba. Ka fahimta ko? Dan wataƙila ma a abin da muke saɓani ya fi ni gaskiya. Me yasa ma zan iya yin raddin a kansa? Saboda dama bai saɓa wa sunna ba ka yi raddi akan idan ka tanaji hujja ta yin raddi din. Imam Malik yana cewa idan wani ya ga wani hadisi da ya inganta wanda ya saɓawa magana ta, Imam Malik ya ce to yadda magana ta ya ɗauki hadisin. Kaga a nan yau in na zo na ce wannan magana ta Imam Malik ta saɓawa hadisi kaza, Imam Malik ɗin ne, kakka ce a kai ai kai tsararo, dan kai ne ƙarami da kai, ilimin ka nawa yake da zaka saba Malik? A'a, Malik ɗin ne ya gaya mu, kai ne jahili baka sani ba. Malik ɗin ne ya gaya min in na ga hadisin da ya inganta, dan ba duka hadisan Annabi ya sani ba. Dan abun wasu sahabbai ko tabi'ai ya ji hadisan Annabi dukansu ya gani. Idan a gurin Sayyidina Umar yayi karatu, wataƙila akwai wasu hadisai da Abubakar ya haddace, Imam Malik bai hadda Abubakar ya ji su ba. Ba ka iya jin hadisan Abu Huraira, bai san hadisin Annabi duka ba. Dan wani hadisin ma mata Annabi ce za ta fito da shi a cikin gida ya faru.